Salamu alaikum. A Ghana, shugaban kwamitin da ke yaƙi da Ebola na Majalisar Ɗinkin Duniya, Anthony Banbury, na fatan ganin ƙarshen cutar Ebola a cikin wannan shekara ta 2015. Yara ƙanana na koyon karatu daga gidajensu biyo bayan ɓarkewar cutar Ebola a Liberia. Gwamnatin Senegal na shiri domin mayar da ɗan ƙasar Gambia nan Sheikh Sadiya Bayo bayan da aka gaza juyin mulki. Sai kuma Ingila, inda wani Bafaranshe ɗan kasuwa Jim Very ya ce sabon app ta waya da ya ƙirƙiro na ceton rayukan mutane, wadda hanya ce mai sauƙi wajen gano cutar malaria. Daga ƙarshe, gwamnatin Gini ta ce filin ƙwallayenta na shirye ga wasannin cin kofin nahiyar Afirka da za a fara 17 ga wannan wata na Janairu. Salamu alaikum.